Sarki ƙasata, makomar Arewa. Aikin gama ya riga ya gama, sunan bidiyo na na yau kenan. Aikin gama ya riga ya gama, sai dai kawai a ci gaba da addu'a. Sai dai suna nasu, Allah yana nasu, Allah yana nashi. Abubuwa guda biyar nake so lissafa muku daga shigowar 2026, wani canji da aka samu na ta'addanci a arewacin Najeriya, kuma ko ba ka yi wa Allah, wallahi sai ka faɗi gaskiya akan abin da na faɗa. Daga shigowar 2026 na ga dukkan malamai da shugabanni da sarakuna da wasu 'yan siyasa duk ba su mai da hankali a irin canjin bala'o'in da suka shigo mana daga shigowar 2026 zuwa yanzu ba, kuma wallahi gaba yayi, gaba yayi. Shi yasa muke ta gaya muku cewa ku zo mu haɗa kanmu, mu kalli arewar mu, mu gina arewar mu, mu gina yankin mu. Za a zo a farraka mu ne ta kowane ɓangare, kuma sannan a zo a kashe mu. Wayanda kai da kake ganin cewa abin ba zai shafe ka ba, kai ma zai fara shafa. To fa yanzu lokaci ya riga yayi. Jama'a, daga shigowar 2026 ɗin nan komai ya canja a arewacin Najeriya, musamman ɓangaren ta'addanci. Ta'addancin da ake yin shi daga 2025 fa zuwa 2026, na 2025 ya fi sauƙi akan na 2026, ya riga ya canja ga baki ɗaya. Kashe-kashen ya rashin mutuncin da kashe-kashen ya linka. Jama'a, daga shigowar 2026 ɗin nan muka ga bama-bamai sun fara dawowa, sa bama-bamai sun fara dawowa a masallatai, musamman a cikin ƙwarya cikin Maiduguri da sauran state-state ɗinmu na arewacin Najeriya, wanda wani ana kamawa, wani kuma yana tashi. Ta kai ta kawo da 'yan Boko Haram sun dawo da ƙarfinsu, wanda har suna yin wani game su binne bom, su zo su ajiye kuɗi a bakin bom ɗin. Yaro ƙarami ko kai ko mace mai kwaɗayin kuɗi, kana ɗaga kuɗin, bom ɗin zai tashi da kai, banda wanda aka kama. Wannan ina yi muku kaɗan daga cikin irin setup ɗin da aka seta mana kenan. Idan ka zo ɓangaren ta'addanci, irin kashe-kashen da ake yi a lokacin ta'addanci fa a da, a yanzu ya linka na wannan. Idan ka je ka duba abin da ya faru a Neja, bayan sun shiga gari sun kashe na kashewa sama da mutum 30 zuwa 40, kuma sun saci mutane. Idan ka je ka duba sauran ma haka, haka za ka dinga ganin kashe-kashen ya linka na da, kuma sace-sacen ya linka na da, da kuma wulaƙancin da ake yi ya linka na da. Idan ba ku manta ba, 'yan Boko Haram a shekarun baya sai dai su yi amfani da bindiga, bom ba inda za ka ji bom ya tashi, shekara 2, 3 da suka wuce, amma yanzu sun dawo. 'Yan bindiga a yanzu, bayan bindiga da suke amfani da ita, sun fara amfani da bom su ma, suna binnewa a kan hanyar motoci ko kuma suna binnewa a garuruwa. Idan ka zo kan sojojin Najeriya, su kuma za ka ga ana yawan kai musu hare-hare ko kuma ana binna musu bom, suna zuwa suna takawa, suna zuwa suna takawa. Idan ka shigo kuma, idan ka tsaya ka dubi abubuwan gabaki ɗaya, sun dawo sabi, an canja musu tsari, sannan kuma ba maganar sauƙi a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma dukkan waɗansu manya da ake ji da su ko kuma ake ganin cewa za su faɗa ko kuma za su kawo tangarɗa, za ga ko a zo a kama su, ko kuma daman munafukai ne, ko a kama su, ko kuma dai a san wasu waɗanda a musu wani sharrin da kana ji kana gani babu yanda ka iya. To idan abin nan ya tafi a haka fa, kun san me zai faru? Dukkanmu ba za mu tsira ba. Asali ma sojojin sai sun rasa ya za su yi, su da kansu sai sun zo suna neman mafitar yadda za su yi arewan, wato kashe sun ya tsaya. Bayan kashe sun ya tsaya, ko kuma arewan ta zauna lafiya, ko kuma dai su san yadda za su yi su dawo da mulkin domin kashe-kashen ya tsaya, saboda duk kashe-kashen za a yi ta yi ne a kashe su, a kashe mu, a kashe su, a kashe su, a kashe mu, yadda babu wanda zai tsira. Idan suka ce kuma za su koma wajen juyin mulki su karɓi mulkin ƙasa, nan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya jiya Tinubu ya zo ya sauke jirgin American a Najeriya, ko kuma ce jiya jiya. Kun san me ya sauke? Dukkan wa'insu masu gadinsa, dukkan wasu masu gadinsa wanda shi ya ɗaura su, yana da yaƙinin cewa ya yarda da su, ba za su ci amanarsa ba, amma wallahi sai ya canjar da su, sai ya matsar da su. Zai zama ba ma wai iya sojojin Najeriya ne kaɗai za su dinga gadinsa ba. Zai zama kafin sojan Najeriya ko wani ma'aikacin Najeriya ya je ya ga Tinubu fa, to sai ya tsallake sojojin American, wanda kun ga jiragen sun fara sauka, wanda babu ma yanda za a yi ya saurare ku, ku 'yan arewa. Kuma sannan ga bala'in ya yi yawa, ga kashe-kashen ya yi yawa. A hakan har za mu shiga 2027. Daga an zo maganar 2027, dama ba maganar zaɓe ake ba. Ko da kun yi zaɓen, rikici ma ba zai bar ku yi wa kanku zaɓen ba. Kuma ko da kun yi zaɓen fa, su da suka yi niyyar wanda za su ɗaura ɗin shine zai ƙara tazarce, ko da ƙuri'ar taku ko babu ƙuri'ar taku. Daga lokacin da ku za ku yunƙuro, ba ku ku je kusa da shi ba.
Sojojin da ake kashewa da ma'aikatan da ake kashewa da masu kuɗin da ake kamawa wasu a kashe, da tashe-tashen bama-baman da ta'addancin da ya zo ya ƙara zagaye mana arewacin Najeriya ga baki ɗaya, komai ya ziga ya lalace. Idan aka ce kuma za a kai gare shi, ba za ma ku gan shi ba, ba za ma ka isa kai ka je gurin shi ba, kuma sannan ba zai saurare ku ba, kuma sannan rikicin haka zai yi ta tafiya, haka zai yi ta tafiya, haka zai yi ta tafiya. Wallahi jama'a, wannan abubuwan muke ta ihu a kansa a shekarun baya. Ku zo mu haɗa kai, ku zo mu haɗa kai, ku bar mana maganar aƙidanci, ku ajiye maganar aƙidanci, ku ajiye maganar siyasa, ku zo, ba mu da inda ya fiye mana arewa. Amma yau gashi nan kuna ji kuna gani, kuna ji kuna gani, abun nan ya zo ya kasance, kuma ba abun da zai hana sai dai addu'a, sai dai addu'a. Kuma wallahi ku kuka jawo mana, kuma wallahi idan masifar ta zo, ku kanku ba za ku tsira ba, barantana ƴan uwanku, barantana matanku, barantana danginku, ku kanku ba za ku tsira ba. Ubangiji Allah kare mana arewacin Najeriya. Dukkan wannan shirin da ake, Allah canja mana tsarin. Wato jama'a, assalamu alaikum. Idan kuna bibiya na yan kwanaki da suka wuce, sama da sati ɗaya haka, na yi wa wa'annan azzaluman ejojin wanda suka damfari wata hajiya a nan Saudiya kimanin kuɗi kusan naira miliyan 20 akan cewa za su kawo mata mutanenta. Ƙarshe suka rufe wayoyinsu suka gudu, wanda asalinsu 'yan cikin garin Kano ne. Akwai Ibrahim, akwai kuma Abdullahi, kuma akwai Aminu. Za a iya cewa kusan duka 'yan jini ɗaya ne, wato iyayensu ɗaya ne daga cikinsu, kuma asalinsu 'yan Darmanawa ne, duk da dai an ce sun tashi baban ɗaya yana nan ko kuma mamar ɗaya tana nan. To a yanzu dai haka, tun da muka yi wannan bidiyon shiru, shine muka dawo a karo na biyu. Da Allah ku yi min sharing ɗin bidiyon nan kuma ku taimaka, musamman 'yan Kano, duk da an ce wata ran wani lokaci a ce sun gudu Kaduna, wani lokaci a ce sun gudu Abuja. To da Allah muna kira ga duk wanda ya ga wa'annan bayan Allah, ya ga wa'annan bayan Allah da inda suke, in dai kai saurayi ne ko kuma kai namiji ne ko kuma ka gansu, duk wanda ya gansu, da Allah ya mana iso daga inda suke gaya mana. In har ka gaya mana ba tare da ka gaya musu ba, to za a ɗauki kuɗi naira 700,000 a baka kyauta. Kyauta za a baka naira 700,000 kawai in ka gansu ka zo ka gaya mana ga inda suke, ga adireshin ɗinsu nan, muka je muka tabbatar da su ne a wannan gurin, za mu ba su wannan kuɗin. In kuma ma'aikaci ne ya gansu, ya kama su, ya je ya kulle su, to shi kuma abin da za mu bashi sai ya linka wannan kuɗin. Dan Allah ku yi mana wannan isha. To da Allah ku taimaka mana sosai da sosai. In kai civilian ne, wato ba ma'aikaci ba, kana da kuɗi naira 700,000. In kuma kai ma'aikaci ne, ko police ko ɗan sanda ko DSS, dan Allah ku taimaka, duk wanda ya ga Ibrahim, ya ga Abdullahi, ya ga Aminu, ko ya ga gidansu, ko kuma ya ga gidan ma'aifansu, ko kuma ya ga ofis ɗin da suke zaune, ko da a cikin Kano ne ko kuma a wajen Kano ne, da Allah ya mana iso, ya mana iso. Muna buƙatar su urgently, duk yanda za a yi wallahi sai sun fito da wannan baiwar Allah kuɗi. Sun zo sun yi damfara da sunan su ejoji ne, sun damfare ta za su kawo mata mutane sama da mutum huɗu zuwa biyar, ta ba su advance. Daga ba su wannan kuɗin sama da miliyan 20, sun ɓace, an daina jin su, sannan kuma sun rufe wayoyinsu ga baki ɗaya. Sannan kuma duk hanyoyin da za a bi domin a samu wa'annan mutanen, abin ya gagara. Duk hanyoyin da za a bi a same su. To don girma Allah, ni Ali Suwaga na riga na shiga wannan case ɗin, kuma ina da yaƙinin duk wanda ya samo su, idan suna gadara da sama ko kuma wani court order ne, to mu mun fi su. In dai muka gan su muka kama su, wallahi sai sun fito da wannan kuɗaɗen. Wallahi sai sun fito da wannan kuɗaɗen. Ba za ku nuna mana sama ba, ba za ku nuna mana court order ba, ba za ku nuna mana cewa ku kuna ba da kuɗi ana cin hanci ba. Idan Najeriya ce, mu ma 'yan Najeriya ne, kuma mun fi ku sanin manya a Najeriya. Wallahi sai mun kaskantar da ku, kuma sai mun kama ku, kuma sai kun ciro da wannan kuɗin da kuka zalunci wannan baiwar Allah. Duk wanda ya gansu ko kuma ya ga gidansu, kai ko iyayensu ne, ko iyayensu ne a cikin wa'annan mutumin, dan ga ɗayar ma mun sa babarsa, ko iyayensa ne ko gidansu ne, wallahi sai mun kama. Kuma duk wanda muka kama a ciki, wallahi sai ya fito da wannan kuɗin. Duk wanda muka kama, ko babansa, ko mamar, ko ƙannansa, ko waye shi, wallahi sai mun nuna maka cewa in kai ɗan duniya ne, mun fika duniyanci, in kai ɗan iska ne, mun fika iskanci. Na rantse da girman Allah. Kuma ko ta halin yaya ne, mu dai burin mu kawai a ce ga wani nasa nan, ko kuma ga gidansu nan, ko kuma ga inda suke nan, ko a Kano ne, ko a Abuja ne, ko a Kaduna ne. Da Allah duk wanda ya mana wannan abun ya tabbatar da cewa duk ma'aikacin da ya kama su, to wannan kuɗin da muka sa yana sama da shi. Kuma idan ya tsaya mana akan case ɗinsa, wallahi sai mun Allah kaɗai san abin da za mu bashi a ciki, abin da zai ci a ciki. In dai har ya kama sa kuma ya tsaya mana akan ya kama sa kawai rufe sa a haɗa mu da shi, to mu kuma wannan linkin 700,000 ɗin za mu bashi. In kuma civilian ne wanda ya gano mana inda suke, ya yi min magana, Ina da mutanen da zan tura aka tabbatar da su ne, kana nunawa kai taka ta riga ta ƙare, kuɗinka kawai za a baka. In ko ma'aikaci ne ya kama su, ya kama ɗaya daga ciki, ya je ya rufe shi, ya mana waya, to yana da linkin kuɗin sa. Kuma sannan idan case ya ƙare aka yi bibiya, wallahi Allah kaɗai san alkhairin wanda za mu yi masa. Da Allah ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon.